Uwa masu kallo da saurare, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Rayuwa. Shiri da yake yin tsokaci akan abubuwa da suka shafi rayuwar musulmi na yau da gobe, tun daga mu'amala, ibada da sauran abubuwa na rayuwa wanda suke bujirowa musulmi a rayuwarsa ta yau da gobe, kuma shirin yayi tsokaci a kansu bisa haske na shari'ar musulunci, bisa jagorancin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma duba ga rayuwar magabata. Ɗan uwa, yau shirin namu zai yi tsokaci akan kyautatawa ko kuma biyayya ga iyaye. Duba da lokaci na zamani da ya same mu da kuma kwaikwayo da Turawan yamma da da yawa daga cikin matasanmu suke kallon su a matsayin fitila da suke haskaka musu rayuwa. Mu a musulunci, a shar'ance, addinin musulunci ya gaya mana yadda za mu yi mu'amala, yadda za mu yi biyayya, yadda za mu kyautata wa iyayenmu. Turawan yamma a cikin mummunar ɗabi'arsu, a bara gurbin ɗabi'unsu cikin abubuwan da suke duka lokacin da wani ubansa ya girma, sai kaga ya ɗauke shi ya je ya miƙa shi a gidan gajiyayyu, ya fita harkarsa. To mu musulunci ya nuna mana saɓanin haka. Ko babu komai, babu wani nassi a cikin shari'ar musulunci, Alƙur'ani bai ce a kyautata wa iyaye ba misali, ko babu wani nassi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta ce a kyautata wa iyaye, to kyakkyawar fitra da Allah ya halicci ɗan adam a kanta ya kamata ta sa shi ya kyautata wa iyayensa. Ba ma ɗan adam ba, har rayuwa ta dabbobi a daji za mu ga cewa sukan ɗauki iyayensu da mahimmanci, musamman irin dabbobin da suke rayuwa a cikin garke. Idan zakuna ne ko kuraye suke tafiya a garke, lokacin da wani ya tsufa a cikinsu, za ka ga cewa duk sanda aka kamo abin farauta, ko shi ba zai iya farauta ba, to za a kawo masa shi ma ya ci. To ina kuma ga ɗan adam wanda Ubangiji subhanahu wataala ya bashi hankali, ya bashi basira? To lallai ko nassin shari'ar musulunci bai ce maka kai mutum ka yi biyayya ko ka kyautata ga iyayenka ba, to ya kamata a ce hankalinka da fitrar da Allah ya halicce ka akan ta ta ɗora ka akan kyautatawa da kuma farantawa iyaye. Imam Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala yana da wani littafi da yake kiransa da suna Albirru Wassila. Littafi ne da yake magana akan sada zumunci da kuma yadda ya kamata a yi biyayya ga iyaye. Yake cewa a cikin wannan littafi cewa abu ne wanda yake a bayyane ga mai hankali, wato wajabcin haƙƙin wanda ya yi masa ni'ima. Kuma babu wani mai ni'ima ga ɗan adam bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala kamar iyayensa. Ya ce ghairu khafin ala aqilin, ba abu ba ne ɓoyayye ga mai hankali, luzumu haƙƙil mun'im, lazimtar haƙƙin wanda ya masa ni'ima. Wala mun'ima ba'da al-haqqi subhanahu wa ta'ala ala al-abdi kal walidain. Babu wani wanda ya wa ɗan adam ni'ima bayan Ubangiji subhanahu wa ta'ala da halicce shi kamar iyayensa. Idan muka ɗauki uwa, za mu buga misali, uwa ita ta ɗauke ka a cikin cikinta. Tun daga lokacin da aka samu ciki, mace take samun canjin rayuwa a rayuwarta, canjin ɗanɗano a baki, canjin kwaɗayin abin da za a ci. Haka yau da lafiya, gobe babu lafiya. Abin da yake sananne a gurin mata, abin da ake cewa laulayi. Tun daga ran da aka ɗauke ka a ciki har zuwa ranar da za a sauke ka, a cikin wahala ake, a cikin zirga-zirga ake ta zuwa asibiti.
Uwa tana yin nata, tana ji a jikinta. Uba shi ma yana yin nasa a aljihunsa. Shi zai biya kuɗi a tafi awo, shi zai biya kuɗin magani idan an je asibiti, shi zai biya kuɗin haihuwa. Duk waɗannan hidimomi tun baka zo duniya ba ake maka. Sannan bayan ka zo duniya, wannan hidima bata ƙare ba, sannan ma aka fara ta. Daga nan a zo a yi maganar ragon suna, in ana tafiya ana tafiya, a zo maganar madarar da zaka sha, ana tafiya ana tafiya, a zo maganar makaranta. Haka za a yi ta wahala da kai, wanda a lokacin da aka haife ka da iyayenka za su dangwarar da kai su baka, da baka rayu ba. A ce ana haifaka iyayenka za su aje ka a daji su wuce, to da mutuwa za ka yi. To haka, don haka bayan mahaliccinka da ya halicce ka, kai a matsayinka na ɗan adam, babu wani wanda ya maka ni'ima kamar iyayenka. Imam Ibn al-Jawzi ya ce, wal aqilu ya'rifu haqqal muhsini, mai hankali ya san haƙƙin wanda ya kyautata masa, wajtahidu fi mukafa'atihi, kuma yana iyaka ƙoƙarinsa gurin rama masa da alkhairi. Wa jahalul insan, jahilcin mutum, bi huquqil mun'im, mutum ya mance da haƙƙin wanda ya masa ni'ima, min akhassi sifatihi, yana daga cikin mafi munin siffar da ɗan adam zai siffanta da ita. Mafi mummunin ɗabi'a shine butulci. Ko mu a Hausa idan aka ce mutum butuli ne, to an siffanta shi da ɗabi'a mummuna. Butuli shine wanda bai san haƙƙin wanda ya kyautata masa ba. To kuma bayan nan, fa idza adafa ila jahadil haqqi al muqabalati bisu'il adab, bayan nan kuma bayan butulcin da yayi, sannan kuma ya hada da rashin kunya, ya ce to dalla ala khubsi tabi'i, wannan yana nuna cewa mutum yana da mummunar makoma, wa khubsi tabi'i, mummunar ɗabi'a, wa su'il munqalibi, da mummunar makoma. A ce bayan butulci, mancewa da duka wannan ni'imar da iyaye suka yi, sannan kuma a ce kuma ɗa ya haɗa da munanawa. Allah ya tsare mu. Sannan kuma wannan bayani da ake ta yi na a kyautata wa iyaye ko biyayya ga iyaye ko duk abin da ɗan adam zai yi, duk abin da mutum zai yi a wannan babi, to wallahi ba zai taɓa biyan haƙƙin iyaye ba. Duk abin da za ka yi wa iyayenka da suka haife ka, to wallahi ba za ka iya biyan su ba, don sun taimaka maka a lokacin da ba za ka iya taimaka musu ba, a lokacin da kai ba za ka iya taimaka wa kanka ba, a lokacin su iyaye suka kyautata maka. Wata rana wani mutum ya zo yake cewa Abdullahi dan Umar, yake cewa ya ɗauko mahaifiyarsa tun daga Khurasan a wuya. Bayan ya ɗauko ta, ya zo kuma ya yi aikin hajji da ita. Sai ke tambayarsa, ya kake gani, na biya ta haƙƙinta? Khurasan wani gari ne a yanzu yana cikin Afghanistan. Aƙalla tafiya ce da ta kai nisan kilomita 2000 daga can zuwa Saudiya a yanzu. Da kuma a lokacin tafiya ce ta raƙuma ko jakai ko dawaki, ko kuma idan mutum ba shi da dabbar sai dai in ya ba ayari, mahaya suna tafiya, shi yana tafiya a ƙasa. To ya ce ya ɗauko mahaifiyarsa a wuyansa, ya yi tafiyar kilomita 2000 da ita. Idan ana so a matso maka da abun kusa-kusa, tun daga nan har zuwa Kano gaba ɗaya bai fi kilomita 400 da wani abu ba. To shi ya yi tafiyar kilomita 2000 da ita a ƙasa. Sannan bayan nan kuma ya ɗauke ta a wuya. Duk wanda ya san wahala ta aikin hajji, ka ɗauki mutum a wuyanka ko a bayanka ka goya shi kai aikin hajji da shi, wannan ba ƙaramar wahala ce da shi ba. A lokacin babu wheelchair da za a ɗauka, sai dai in ka goya. Ya ce to ya kake gani? Ya ce hamaltu ummi ala raqabati, na ɗauki mahaifiyata a wuyana ko a bayana, min Khurasan, tun daga Khurasan, Hatta qadaitu biha manasikal hajji, har sai da na sauke aikin farali na aikin hajji da ita. Atarani jazaituha? Yace Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kake gani, na sallame ta, na biya ta haƙƙinta? Qala la, ya ce a a, wala talqatun min talqatiha, kai koda kaso ɗaya daga cikin kaso kaso na haƙƙinta baka biya ba. Allah ba mu ikon sauƙi nauyin iyayenmu. Na haka babu wani abu da mutum zai yi ya ga cewa ya sauke haƙƙin iyayensa. Wani zai zo ya tambaye ka ya ce maka, malam, babana ne mai kaza, ne mai kaza, ne mai kaza, mahaifiyata na sai mata gida, na kai ta Makka, na sai mata talabijin, ne mata kaza, amma har yanzu tana neman kaza a gurina. Wallahi duk abin da zaka yi wa iyaye baka sauke haƙƙinsu a kanka ba. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake wata magana kwatankwacin wannan, cewa ɗa ba zai iya saukewa haƙƙin iyaye a kansa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yajzi waladun waladan, wani uba, wani ɗa ba zai iya sakawa ubansa ba, illa an yajidahu mamlukan, sai dai in ya same shi bawa, fayashtariyahu, ya siye shi, fayu'tiqahu, in tashi. To yau a cikin mu wane ne ya samu babansa bawa ya siye shi? Hasali ma kai ne kake a matsayin bawa, shi uban ya yanta ka. Kai ne aka haife ka, ba za ka iya kanka komai ba, ba za ka iya kanka sutura ba, ba za ka iya nemo kanka abinci ba. Shi wannan uba naka ya wuce gaba gurin nemo maka abinci, ya wuce gaba gurin tufatar da kai. Sannan kuma an haife ka jahili, baka san komai ba, shi wannan uba shi ya ɗauke ka ya sa ka a makaranta, ya ci gaba da biya maka kuɗin makaranta, ya ci gaba da ilmantar da kai har ka kai inda ka kai. Masu kallo da saurare, idan aka tambaye ku yanzu aka ce, menene kyautata wa iyaye? Yadda kalmar take zuwa a Larabci shine birrul walidai. To menene wannan abin da ake cewa birrul walidai? Biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye yana nufin al-ihsanu, kyautatawa, wal khairu, da alkhairi, wal ata, da bayarwa. Wani daga cikin malamai aka ce masa, menene birrul walidai? Birrul walidai, sai ya ce ismun jami'un, albirru, sai ya ce ismun jami'un li kulli ma'anil khair, suna ne wanda ya game dukkan ma'anar wani abu na alkhairi. Idan muka ce biyayya ga iyaye, muna nufin dukkan wani abu na alkhairi a yi shi ga iyaye. Ɗaya daga cikin tabi'ai, Imam Al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, aka ce masa, ma birrul walidain, wai menene biyayya ga iyaye? Sai ya ce an tabdhila lahuma ma malakt, ka ba su duk abin da ka mallaka, wa an tuti'ahuma fi ma amaraka bihi, sannan kai musu biyayya a abin da suka umarce ka da shi, illa an yakuna ma'asiya, sai dai in wannan abin ya zama saban Allah. Wato shi Imam al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, ya taƙaita birrul walidain akan abubuwa guda biyu. Abu na farko, duk abin da kake da shi ka ba su. Abu na biyu, Da abin da suka umarce ka ka yi, illa an yakuna ma'asiya, sai dai in wannan abin ya zama saɓan Allah ne. To in ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, shine ka samu birrul walidai. Da abin da kake da shi ka mallaka a duniya, kai ya sha ma gaba matuƙar iyayenka suna buƙata. A ce yau wai kana da dukiya, wai gidan babanka babu abinci, to me amfanin dukiyar? A ce kana da dukiya, ka ci ka ƙoshi a gidanka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, mahaifiyarka da ta haife ka ko a garinku tana gidanta, ita kuma ta kwana da yunwa. To menene amfanin dukiyarka? Kana kwance a gado 7 by 7 ko 7 by 6, kana kwance akan katifa 12 inches ko 9 inches, har yanzu mahaifiyarka tana ƙauye tana kwana akan gadon ƙarfe da katifar auduga. In an shiga ɗakin mahaifiyarka kamar an shiga ɗakin mahaukaciya. Kai ma in ka je ba za ka iya zama kai awa 2 a ciki ba saboda wari. To menene amfanin dukiyarka? Ya kamata a ce duk abin da ka mallaka a duniya, matuƙar mahaifanka suna buƙata, to a shirye kake da ka ba su. Ibn Majah ya rawaito na hadisi daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni mutum ne mai dukiya da 'ya'ya, kuma babana yana so ya mamaye dukiyata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to ai kai da dukiyarka gaba ɗaya na babanka ne. Hadisin Jabir dan Abdullah ya ce anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna li malan, lallai ni ina da dukiya, wa waladan da 'ya'ya, wa inna abi, lallai babana, yuridu an ya'khudha mali, yana so ya karɓe min dukiyata. Faqala sai ya ce anta wa maluka li abika, ce da kai da dukiyarka gabaki ɗaya na babanka ne. Abu da Hausa suke cewa da kai da kaya duka mallakar wuya ne. Na haka da kai da motocinka da gidajenka da 'ya'yanka duka mallakan mahaifinka ne. Na haka da ka sake matuƙar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hore maka ka hana su. In ka hana su, kai ma Allah sai ya hana ka. Idan muka koma cikin nassoshi na Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za mu ga a cunkushe take da nassoshi da suke kwaɗaitarwa mutuƙa gaya gurin biyayya ga iyaye, bal ma suke wajabtawa, suke kuma hani akan bijirewa ga iyaye. Sau da yawa muka koma cikin Alƙur'ani za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake muƙarana, yake haɗawa tsakanin bin sa da kuma bin iyaye. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce can a cikin suratul Nisa, wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bautata wa Allah, kada ku yi shirka da shi wani abu, wa bil walidaini ihsanan, su kuma iyaye kyautata.
Wato bayan ka sauke haƙƙin mahaliccinka Ubangiji subhanahu wataala, baka yi shirka ba, to haƙƙin da yake biyowa shine haƙƙin iyaye. Shi yasa a can magana da na kawo na Ibn al-Jauzi, wanda ya zo a cikin littafin Albirru Wasila, yake cewa babu wani wanda ya ni'ima ga ɗan adam bayan mahaliccinsa sai iyaye. Na haka wannan aya tana ƙara tabbatarwa da waccan ma'anar. Bayan haƙƙin mahalicci na ibada, to haƙƙin da yake biyowa baya shine haƙƙin iyaye. Can a cikin suratul Isra, Ubangiji ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya riga ya hukunta cewa kada a bautata wa kowa sai shi. Wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye a kyautata musu. Bal a gurare da yawa ma Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa gode masa tare da gode wa iyaye, kamar yadda ya zo a can cikin suratul Luqman, anishkur li wa liwalidayka, ka gode min da iyayenka, ilayyal masir, gare ni makoma take. Ubangiji subhanahu wataala sai ya haɗa gode masa tare da gode wa iyaye. Da haka in ka bar gode wa iyaye, to ka bar gode wa Allah. Na haka cikar godiya ka ga Ubangiji subhanahu wataala shine ya zamo ka haɗa da gode wa iyaye, wanda wannan godiya ta ƙunshi kyautatawa, tausasawa, biyayya, sauƙaƙawa, kwantar da kai a gare su, yi musu abin da suke so, rarrashinsu, lallamunsu, yi musu addu'a. Dukkan wani abu da yake na kyautatawa, wannan yana cikin wannan godiya. Haka nan muka koma muka tsunduma cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nan ma za mu samu hadisai ba za su irgu ba, wanda muka ce za mu ta kawowa lokaci ma ba zai ishe mu ba, amma za mu ɗan tsakuri wani abu daga ciki. Hadisin da ya zo a cikin Muslim daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa yayi asara, yayi asara, yayi asara wanda ya haɗu da iyayensa, wanda ya riski iyayensa lokacin girma duk su ɗaya ko dukkan su, sannan kuma bai shiga aljanna ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ragma anfi thumma ragma anfi thumma ragma anfi. In muka ce za mu fassara mai yanci, sai mu ce yayi asara, yayi asara, yayi asara. Wane ne? Man adraka walidaihi, wanda ya riski iyayensa guda biyu, inda kibar, bayan sun girma, ahaduhuma, ɗaya daga cikin iyayen, aw kilahuma, ko uwa da uba, falam yadkhulil janna. Kuma ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, aw kilahuma, ko dubiyin, falam yadkhulil janna, kuma bai shiga aljanna ba. Wato ya gama asara. A ce ka riski iyayenka bayan sun girma, sannan kuma har ka rabu da su, baka riƙe su ba, kana kyautata musu, kana faranta musu, har hakan ya zamo dalilin shigarka aljanna. Nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a wannan hadisin, lallai wannan mutum yayi asara. Daga cikin haƙoƙin iyaye akwai ciyar da su idan sun zamo mabukata ne. Idan ya zamanto cewa ba su da abin da za su ci, to wajibi ne matuƙar ɗa yana da abin da ya wuce buƙatarsa, to ya ci da iyayensa. Matuƙar a gidanka za a ci a ƙoshi, ko da a ce kana da iyali, To ya kamata a ce iyayenka ma za su ci su ƙoshi. Dan bai kamata a ce a gidanka za a ci shinkafa da nama da salak da shayi da madara, sannan su kuma iyayenka ba su da abin da za su ci. Matuƙar kai mai biyayya ne ga iyaye, to bai kamata a ce mahallin da iyayenka suke zama ya gaza mahallin da kai kake zama. Ko da kuwa alal misali a ce sun zaɓi su sai dai su zauna a ƙauye. Sau da yawa ana samun irin wannan ahwal ɗin. Za ka so iyayenka su dawo gurin zamanka, amma saboda wasu dalilai sai su nuna cewa su sun fi son zama a inda suke. To a inda suke ɗin, a kyautata musu mazaunin, a kyautata musu muhallin, a kyautata musu makwancin. Kada ka yadda a ce matsayin mazaunin iyayenka ya gaza matsayin naka, ko bambancin kamar sama da ƙasa. A ce kana jin kunya ka kai abokanka gidan da iyayenka suke rayuwa, ai kai asara. Kada makwancin da iyayenka suke kwanciya ya gaza makwancinka. Sannan kuma idan son samu ne, kada abincin da iyayenka suke ci ya zamanto ya gaza abincinka. Don haka mutum ya yi ƙoƙari matuƙa gaya gwargwadon abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya hore masa, ya ɗauki nauyin iyayensa. Idan mahaifinka yana da mata, ka ɗauki nauyinsa, ka ɗauki nauyin matarsa, sannan ka ɗauki nauyin ‘ya'yan wannan matar ta mahaifinka. Kuma matuƙar ba kai wannan ba, lallai kana cikin uquqi. Ma'ana uquqi shine keta haddin iyaye, wanda kuma wannan yana iya kaiwa ga fushin Ubangiji Subhanahu wata'ala, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wato yardar Ubangiji tana cikin yardar iyaye. Haka in ka juya mafhumul mukhalafa, fushin Ubangiji yana tare da fushin iyaye. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya raba mu da fushi na iyaye. A shiri na gaba insha Allah ta'ala za mu ji kuma menene ma'anar keta haddi na iyaye da kuma sakamakon yin haka. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum.